Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, kwanan wata 28 cikin watan Nuwamba, shekarar 2021. Kan jawabinmu ya ce, wane ne makiyinku na ainihi? Wane ne makiyinku na ainihi? Wane ne magabci na ainihi? Inda aka ba mu karatu na daga Zabura Sura 35 aya 1 zuwa 7. Zabura Sura 35 daga aya 1 zuwa 7. Ka yi hammaya da masu hammaya da ni, ya Ubangiji, ka yi faɗa da masu faɗa da ni. Ɗauki garkuwa da makamanka, ka zo ka taimake ni. Ka ɗaga mashin yakinka sama da gatarinka, ka yi gaba da masu fafarata. Ka faɗa mani kai ne mai cetona. Ka sa a kori waɗanda suke ƙoƙari su kashe ni, a kunyatar da su. Ka sa waɗanda suke mini maƙarƙashiya su juya da baya su ruɗe. Ka sa su zama kamar tattakar da iska take kwashewa, kamar wanda mala'ikan Ubangiji yake korarsu. Ka sa hanyarsu ta duhunta, ta yi santsi a sa'ad da mala'ikan Ubangiji yake fyaɗe su ƙasa. Suka kafa mini tarko ba dalili, sun kuma haƙa rami mai zurfi don in faɗi a ciki. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayan tunawa da aka bamu yana daga Roma Sura 8 aya 31. Roma Sura 8 aya 31. To, me za mu ce ga waɗannan abubuwa? Idan Allah yana gare mu, wa zai iya gaba da mu? Roma Sura 8 aya 31. To, me za mu ce ga waɗannan abubuwa? Idan Allah yana tare da mu, wa zai yi gaba da mu? Kaunataccen Ubangiji, wannan karatu ne muka yi daga fassarar Turanci zuwa Hausa maimakon karatun Bishara Mai Tsarki cikin Hausa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta. Amin. Kaunataccen Ubangiji, a cikin sabuwar makon nan kan jawabinmu tambaya ce da tana mana tambaya. Tambaya ga kaunatattu, wane ne makiyinku na ainihi ko magabci na ainihi? Kaunataccen Ubangiji, shin makiyayinku yana da wata hujjar a kanku? Shin an tabbata makiyayi ba shi da dalili na gaske da zai kai hari? Waɗannan su ne tambayoyi na dole da ya kamata mu amsa kafin mu gayyaci Allah domin ya zo ya zama babban abokinmu don ya taimaka mana a yakin rayuwa. Abin nufi a nan, kaunataccen Ubangiji, shine yayin da muna gayyatar Ubangiji Allah ya zo ya yaki magabcinmu ko maƙiyinmu, mu tabbatar cewa mun tabbata wane ne wannan maƙiyi, kuma ba mu ba wa irin waɗannan maƙiyi ko magabta dalili ba. Neman shiga tsakani na Allah a kan maƙiyinku ba zai yi tasiri ba idan ku ne ainihin maƙiyan kanku. Ta yaya mutum zai zama maƙiyan kansa? Wato, kaunataccen Ubangiji, ana mana gargaɗi ne. Idan mun san cewa muna neman Allah ya yaki maƙiyinmu, mu tabbatar da farko cewa mu da kanmu mu ba mu ne maƙiyin kanmu ba. Kaunatacce, tana iya yiwuwa mutum ya zama maƙiyin kansa ko kanta. Wannan za mu ga daga cikin inda muka karanta ayar tunawa, Roma Sura 8 aya 31. Ayar tunawan nan, Roma Sura 8 aya 31 ta ce, to, me za mu ce ga waɗannan abubuwa? Idan Allah yana gare mu, wato yana tare da mu, wa zai iya gaba da mu? Za ku iya gaba da kanku sa'ad da kuka karya dokokin Allah. Wato ashe mutum zai iya gaba da kansa, ashe mutum zai iya zamanto magabcin kansa ko maƙiyin kansa, kuma hakan yana da sakamakonsa. Misali yana cikin littafin Malaki Sura 3 aya 8 da 9. Malaki Sura 3 aya 8 da 9, idan muka yi karatun fassara kalma da kalma daga Turanci, yana cewa, mutum zai yi wa Allah fashi? Ana tambayan mu, mutum, Allah ne da kansa yake tambaya, ashe mutum zai iya yi mishi fashi? Duk da haka kun yi mini fashi, amma kun ce, a cikin me muka yi muku fashi? Wato mutum yana tambayan Allah, ta yaya muka yi maka fashi? Allah kuma sai ansa ya ce, a cikin zakka da kuma sadaka, wato baiko. An la'anta ku da la'ana, gama kun yi mini fashi har dukan al'ummar nan. Kaunataccen Ubangiji, inda muka karanta yanzu, Ubangiji ya nuna cewa i mutum yana iya ya yi masa fashi idan ta zo ta lamarin biyan zakka da kuma ba da baiko na yardan rai. Wayannan abubuwa guda biyu misali ne na hanyoyin da muke iya mu sa kanmu mu zama magabtan Ubangiji. Duk wanda ya ki fitar da zakkarsa ya yi wa Allah fashi kenan. Bari Ubangiji Allah ya gafarce mu bisa ga wannan kuskure. Me kuke yi da ke ɗauke ku daga Mahaliccinku, wanda ya kamata ya zama abokinku mara kasawa? Mun san cewa Ubangiji Allah bai da kasawa ba. Don haka idan muna tare da shi yana mara mana baya, ya zama abokinmu, ashe ba za mu saɗu da kasawa ba. Amma ana tambayar mu, wane hali muke ciki? Menene ƙazantar da muke yi wanda zai sa shi wannan mahaliccinmu Allah Ubangiji ya ƙyale mu? Dole ne ku amsa wannan tambaya kafin ku gayyaci Allah ya zama majibincinku, don kada ku kasance kuna gayyatar wani da kuka ɗauka a matsayin maƙiyi. Wannan zai zama babban abin ban mamaki. Kaunataccen Ubangiji, gargaɗi da ake mana a nan shine mu tabbatar muna tare da Ubangiji kafin mu gayyace shi domin ya zo ya mara mana baya, ya yaki dukan magabtanmu. Kada ya zamanto mu ne magabtarsa, sannan kuma muna kiransa ya zo ya yaki magabtanmu. Domin idan mu ne magabtansa, ya nuna cewa mu ne magabtan kanmu. Kuma idan Ubangiji ya yake mu, ta ina za mu yi nasara? Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Sau da yawa na sha gaya wa ‘ya'yana cewa mutum ɗaya ne kawai da zai iya gaba da mu sa'ad da Allah yake so ya kasance a gare mu, kuma shi ne kanmu. Mai martaba ya ce wa bawan nan mara riba, wato muna duba Luka Sura 19 aya 22. Luka Sura 19 aya 22, shi mai martaban ya gaya wa bawansa, daga bakinka zan hukunta ka, mugun bawa. Mun tuna da labarin bawa da aka ba wa talent, su suna nan guda uku. Biyu suka je suka yi ƙoƙari suka samu ƙarin riba, shi ɗaya ya ƙi ya yi komi, ya dawo yana banzan magana. Shi ne mai martaba, wato mai gidansa, ya ce masa, ai da kuɗina ma da ka sa shi a banki, ai da na samu riba. Mu mai da hankali, kada ya zamanto mu muna gaba da Allah Ubangiji. Yayin da muna neman sa ya kasance gare mu, ya zamanto ba Allah kawai ba, amma ya zamanto abokin mara mana baya, mu mai da hankali. Kaunataccen Ubangiji, haka za mu iya haifar da ƙiyayya da aboki mafi girma sa'ad da muka zargi hankalin Allah, ko dai ta hanyar lalata Ko kuma suturar da ba za ta dace ba. Menene ake nufi a nan? Akwai ƙarin hanyoyi da za mu iya mu zama magabtan Allah. Zai zamanto ko ban ma biyayya da kalmarsa ba, domin ya ce mana idan muna kaunarsa za mu yi biyayyar kalmarsa. Wannan yana cikin littafin Yohana Sura 14. Idan muna kaunarsa za mu kaunaci kalmarsa. Banda haka kuma za mu iya mu zama magabtan Ubangiji ta yadda muke sa sutura, wato irin kaya da muke sa. Wannan yana faruwa musamman da mata. Za a iya ga mace tana sa kaya domin ta nuna tsirrancinta, domin ta ja hankalin maza ko ta tayar musu da hankali. Irin waɗannan abubuwa su ne suke sa mutum ya zamanto ya zama yana gaba da Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, idan muka duba Korintiyawa ta fari Sura 3 aya 17. Korintiyawa ta fari Sura 3 aya 17 ta ce, Allah zai hallakar da duk wanda ya rushe haikalinsa. Menene ake nufi da Allah zai hallakar da duk wanda ya rushe haikalinsa? Mu tuna mutum shine haikalin Ubangiji. Idan muka bar zunubi ta mamaye mu, to ashe muna cikin waɗanda suke rushe haikalin Ubangiji, kuma Ubangiji ya ce zai hallakar da irin waɗannan. Bari Ubangiji Allah ya ɗauke mana irin wannan a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, tufafinku zai iya hallakar da wani, kuma idan hakan ta faru, kuna haifar da kiyayya tsakaninku da Allah. Don haka babu yadda za a yi Allah ya kawo muku agaji, wato taimako, a lokacin wahala. Wannan shine dalilin da ya sa dole ne ku tabbatar da cewa abotarku da Allah ba ta cikin shakka a kowane lokaci ba ne. Wannan yana yiwuwa lokacin da ka karɓi Yesu a matsayin Ubangijinka ko Ubangijinki, kuma aka bar dukkan halaye na zunubi. Idan muna so Ubangiji Allah ya zama mana abokin shuɗanya mai mara mana baya, to lalle mu guji zunubi, mu zo ta wurin dalilin Yesu mu karɓe shi. Idan an sake haihuwarku, wato idan aka maye haihuwar kaunacecce, a ci gaba da rayuwa mai tsarki. Idan aka yi haka, Allah zai yaƙe duk wayansu magabta, kuma haka zai kaskantar da makiyin kaunatattu ta hanyoyi daban-daban da ba mu taɓa sa tsammani ba. Masoyi, ina roko ga masoya, kada ku zama makiya ga kanku, kuma ku tabbatar kuna tare da Allah. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin yin wannan, amin. Inda aka mai da hankalinmu, darasi da za mu ɗauki mataki a kai. Darasin da za mu ɗauki mataki a kai ya ce a bincika a kuma tabbata babban aboki ba Allah ne kawai ba, amma kuma shi ne aboki na har yanzu. Kaunataccen Ubangiji, a bincika a duba Allah da muke bautawa, kada kawai ya zama Allahnmu, amma ya zamanto babban aboki ne wanda za mu yi shuɗanya tare da shi. Bari Allah ya ba da ikon moran wannan, amin. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba daga Amos Sura 5 har zuwa 9. Amos Sura 5 har zuwa 9, a karanta ga baki ɗaya, ita ce karatun bishara cikin shekara. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba. Kada mu manta taron bita na Ruhu Mai Tsarki na ƙarshen shekara tana gabatowa. Muna gayyatan kowa da kowa. Za a fara shi ne 6 ga watan Disamba, wato watan 12, daga 6 zuwa 10. Mu tabbatar mun mori zarafi domin mu samu albarku da aka shirya. Kan bitan nan ya ce harin takari, harin takari. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin morar wannan, amin. Kaunataccen Ubangiji, Wassalam, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.